Jama'a, da Allah ku saurara ku ji akan harin da aka kawo jiya a aéroport namu na Niamey, Diori Hamani. Ku saurara ku ji Abdurrahman Tchiani yana magana.
Rappelons aux sponsors de ces mercenaires, notamment Emmanuel Macron, Patrice Talon, Alassane Ouattara, nous les avons suffisamment écoutés aboyer, qu'ils s'apprêtent eux aussi à leur tour à nous écouter rugir.
Mu da muke gaya muku cewa waɗannan ƙasashen su ne suke neman su yi destabilizing ƙasashen mu na ƙungiyar IS, kun doka wasa ne. Da Patrice Talon da Dramane Ouattara da kuma shi Emmanuel Macron da kanshi. Dama Ouattara da shi da Patrice Talon su ne suka tsaya tsayin daka suka ce sai sun kawo ƙarshen ƙasashen namu na IS. Kuma kun san me yasa? Kun san cewa a lokacin da ba a yi kudeta Mali, Burkina, Niger ba, lokacin nan ƙasashen mu suna alaƙar waɗannan ƙasashen via abin ga port ɗinsu. Yanzu kuma da aka samu matsala, ƙasashen mu sun daina zuwa cikin port ɗinsu ana ɗauko kaya. Dalilin da yasa cewa tattalin ƙasar arzikin Cote d'Ivoire da kuma na abin na Benin ya koma ƙasa. Yau Benin da Cote d'Ivoire chômage ya yawa, babu aiki. Tattalin arzikin su sai ƙara zuwa ƙasa yake yi. Kuma sun ga cewa Niger, Mali, Burkina sun koma suna aiki da port ɗin Lome. To wannan abu yana musu zafi. Shi yasa kuke ga cewa suna neman su kawo ƙarshen ƙungiyar IS. In Allah ya yarda kuma ba za su yi nasara ba. Sannan kuma wannan magana da Abdurrahman Tchiani ya yi yana nuna cewa tura ta kai bango kenan. Idan ba su yi anniya ba, wallahi mu ne za mu farmake su. Ku ga mini ra'ayin ku a comment section. Godiya ta tabbata ga Allah da Allah ya sa aka kama wasu daga cikin mutane suka kama aéroport ɗinmu ta Niamey hari. Abin da muke kira ga CNSP shine, don girman Allah, muna so waɗannan mutane idan an gama yi musu tambayoyi aka samu hujjojin da ya kamata a samu, don girman Allah waɗannan mutane aika su lahira. Ba ma buƙatar su a cikin ƙasar mu ta Nijar, ba ma buƙatar su a cikin prison, babu inda muke buƙatar su in ba makabarta ba. Mu 'yan Nijar a makabarta kawai ne muke buƙatar waɗannan mutane, mu gane su an sa su cikin rami an turbuɗe su. Nan kawai ne kwanciyar hankalinmu, duk wani ɗan Nijar nan ne zai ji daɗi. Saboda wannan abin da suka so su yi muna cikin ƙasar mutane ko kuma wanda suka yi da su yi nasara, Allah da ya san irin mutanen da za su kashe cikin wannan aéroport. Sannan kuma ɓarnar da za su yi ma aéroport ɗinmu, na rantsa da girman Allah, Allah kaɗai ya san irin kuɗin da za a ƙara kashewa kafin mu samu wani sabon aéroport. A wannan économie ƙasa ma ne gaba ɗaya zai tarwatse. A mu da muke cikin su sanction har yanzu, ko yanzu ya razana waɗansu ƙasashe waɗanda suke so su zo su yi investir in wani abu a cikin ƙasashenmu, za su ji tsoro, za su ce aéroport in Niger babu tsaro. Kuma ko me yasa? Saboda an kama ɗan ta'adda ake zuwa a rufe shi, wasu suna gaba a kashe su, dole ne su ma za su shigo su yi abin da suka gada ba. To muna buƙatar, muna jan kira ga hukumominmu na Niger a matsayinmu na matasa, idan an kama ɗan ta'adda an gama yi mishi tambayoyi a kashe shi, shine mu gurin mu, sannan kuma shine fara'an mu. Idan kun yarda da haka, matasan Niger, ku sa muna a cikin comment section.